Ko dai ina ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, godiya mai tarin yawa wanda baya iya misaltuwa ma a kwatanta ko a iya ma Allah. Babu adadin godiyan da ne wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tun ran farkon da Amma Maryam Gashuwa ta kira ni tana ce min za a je ziyara, kurin sai na tunani na ya gane cewa Abuja ne, ban ma tunanin zuwa 40 ba. Kurin sai ni sujjadan shukur, waya na hannuna, ina ta salati. Na ce mata, "Amma Maryam, da kina kusa da ne miki liƙi." Na hana ta ta ma ƙarasa magana tukuncen, na ce mata to ta yi haƙuri, na fara abu. So muna ma Allah godiya. To alhamdulillah dai mun je mun ga malam. Mun ga malam, mun ji daɗi. A ɓangare ɗaya muna godiya na murnan cewa mun ga su malam. Watan wani lokaci wanda ban taɓa ni shirya shi a cikin tsari na ko a tunanin ƙwaƙwalwa na cewa a yanzu nan gaba zan ga su malam ba. Abinda nake tunani koyaushe, Allah Subhanahu Ta'ala ya ba su malam lafiya, su je su nemi lafiyansu, in sun dawo cikin bainan jama'a ko a tarba ko a wani abu zan iya ganin malam. Allah ya san abin da kurin nake tunani kenan a zuciyana. To kun ga dole in gode wa Allah har Allah ya mana wannan kyautan, ya mana tagomashi muka ga su malam. To shine abin murna, na ga su malam. To amma wani ɓangare kuma muna jimamawa a halin da su malam suke ciki. In aka ga su malam kwaƙora za ka ga kaman lafiya ƙalau yake yadda suka ce. To amma dama ita malama in aka ganta, to dole mutum ko yaya yake wanda ya san malama, to dole hankalin shi zai tashi, zai tausaya mata a halin da take ciki, saboda ita ana ganin ta an san mutum ne mai lalura. Wannan haka yake. So mun ji daɗi sosai sosai, saboda lalle abin da na dinga cewa a zuciyana ina tsaye ina kallon malam, saboda irin wannan abin daɗi ne yake ruɗa mutum, mutum baya iya komai. Watan saboda daɗi mutum zai ya ji sanyi a zuciyansa, ya rasa menene, watan daɗi da ɗoki, sai dai kurin ka natsu ka dinga jin jawaban su malam. Watan tun a lokacin, watan karamcin da su malam suka yi mana, watan na gode wa Allah, wannan ziyarar da muka yi ya ƙara ce mun sanar da ni wane ne malam. Wata ni kurin abin da na ɗauka, na ƙara samun dama cewa in san waye su Malam Zakzaky. Malam malam ne. Ni gaskiya duk wanda ya dinga kira na, ni saƙon da nake faɗa kenan, wallahi malam malam ne. Kuma malam masu karamci ne, wallahi malam mai karamci ne, malam malam ne. Kuma kalman nan na ce babba ɗan babba. Na farko su malam sun gayyace mu mu zo, watan shi ma karamci ne na farko. Na biyu, kamun mu je sai da aka ba mu kuɗin mota muka je, aka kula da mutanen da za su kula da mu. Kar ka samu tuntuɓe ko daidai da saƙon ɗaya na wani. Akwai lambobin waya da aka ba mu, kar ka samu matsalan komai. Kuma duk malam aikin su malam ne. Dan muka je muka zauna, ana ta girmama mu. Muna zuwa an ba mu abubuwan sha da ruwa da abin sha. Malam daga shigowan shi ya karɓe mu hannu biyu, yana ta mana barkwanci, yana ta mana wasa. Duk wanda ya zo karɓan award ko kuma introducing ɗin da aka yi mana, su malam suna ma mutum ɗaiɗaikun wasa da karamci. Malam ya ba mu haƙuri. Akwai kalman da malam suka faɗa, kalman nan ni kamar in shiga cikin ƙasa in ɓoye saboda kunya. Su malam suka ce mana ba domin dukunansu ba da halin da suke ciki, da sun bi mu gidajenmu ne ɗaya bayan ɗaya sun mana ta'aziyya. Kai ka ce su malam lafiya suke, ba su da wani damuwa. Ni bai ni hawashin mashin ɗina na ɗauko daga Gyalle su. An min sata kwana ɗaya, sun mana sata lalle sosai sati kwana na kwana ɗaya. To amma tun da ni ban fito Gyalle su ba, sai na ba da makullin gidana. To na ranar ɗayan ma saboda an gudu zuwa 'yan sojoji da suka zo neman dakta sun yamutsa gidan, to duk an gudu. To shi ne su aka yi min sata. To malam shi komai nashi ya ƙare, ya rasa 'ya'ya, ya rasa mabiya, ya rasa 'yan uwan shi, ya rasa 'yan wan shi.
Ga al'ummansa, ga duki, komai nasa na tarihi na shekara da shekaru. Malam fa malam ne, ba irin mu ko ya ku bayi da muke kurin abu ba, amma abubuwansa na amfani. To amma su malam wai mu suke ba haƙuri, kuma mu suke tausayawa. Malam ya gaya mana tarihi tun daga kan Manzon Rahama da a'imma da mabiyan a'imma har zuwa Karbala, har zuwa wahalan da suka sha. Bawan Allah, wane ne ya kai matsayin wasu mutane? Malam ya nuna mana ma'alka, malam yana nuna mana lahira ne, saboda hatta wajen kwanciya an bibbi mu, za a ba mu gurin kwana, hotel za a kama mana, wanda yake da masauki kuma sai ya tafi. To ni abin da ya burge ni watan award ɗin nan da aka bamu, don kuma da jama'a da suke ta taya ni murna. To in mutum ma bai ɗauki abin da muhimmanci ba, to sai ya ga gurin jama'a. Watan na ji daɗi yanda na ga jama'a sun nuna min murna da farin ciki. Na ji daɗi, na gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ina ta kallon wannan symbolin ɗin da malam ya ce mu aje a gidanmu. Ko yaushe in na kalle shi sai in ga wani diamond ne da zinari tare da ni, wanda daga gurin su malam ne. Kuma an ba mu kuɗi aka ce mu sa a jalinmu. Yanzu mutane na ta bi na, mutane na ta bi na. Dama ni na yi alkawari tun a lokacin, tun a gurin, cewa zan raba kuɗaɗen nan 500-500 ce zan ba wanda ya taimaki, na ga ya cancanta in ba su, ko wanda ya zama da rabonsu in ba su, su samu albarkacin mu ma da muke nema. To muna Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu albarkacin masu albarka. Ba matsayi mai namu ba. To muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala, ba mu da matsayi, to Allah Subhanahu Ta'ala ya sa albarkacin masu albarkan duniya da lahira mu kasance tare da su malam da abu da masoyan da a'imma baki ɗaya. Allah Subhanahu Ta'ala ya sa ranar gobe mu kasance tare da su malam, ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga ɓata bayan shari'a. Allah ya sa mu zama muna cikin masu faranta ma malam rai ko yaushe. To muna Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu albarkacin masu albarka. Ba matsayi mai namu ba. To muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala, ba mu da matsayi, to Allah Subhanahu Ta'ala ya sa albarkacin masu albarkan duniya da lahira mu kasance tare da su malam da abu da masoyan da a'imma baki ɗaya. Allah Subhanahu Ta'ala ya sa ranar gobe mu kasance tare da su malam, ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga ɓata bayan shari'a. Allah ya sa mu zama muna cikin masu faranta ma malam rai ko yaushe.